Assalamu alaikum jama'ar Sayyadi wa Maulana wa Habibina Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ga wata ƙaruwa. Albarkan manzon Allah, duk wanda ya haɗa in Allah ya yarda zai samu biyan buƙata akan abin da zan faɗa masa insha Allahu. Kuma yana yi wannan kamar kumfe kunne da izinin Allah. In aka haɗa za a samu biyan buƙata amma daga gurin Allah mabuwayi. Duk mutumin da yake so Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tsaya mai a cikin lamarinsa, suturarsa ta ƙara tabbata, rufin asiri ya ƙara tabbata a tare da shi. To ga abin da zai yi in Allah ya so ya kuma yarda. Abin bai da wahala, kuma za ka iya kiran koma waye in baka da dama ka ce ya maka, ya maka da izinin Allah. Ana nemo ganyen kanya kowace rana kuma kowane lokaci a yago shi iyayen da ya sawwaƙa, amma ana zagowa ana zubawa a cikin ƙwarya, ana zagowa ana zubawa a cikin ƙwarya, ko ana zagowa ana zubawa a cikin roba. Idan aka gama zagowa, wanda ya faɗi ƙasa ban da shi, iya wanda ya samu za a taho da shi. Sai ka zo ka samu ɗan buhunka mai kyau sai ka zuba shi a kai. Idan ya bushe sai ka shanya. In ka shanya shi kenan, idan ya bushe sai ka ɗauko sai ka daka shi. Idan ka daka wannan dakan hayaƙi za ka riƙa yi masa duk idan lokacin da za ka fita neman abincin ka yi, ko kasuwa ko ofis ko wani guri, ko za ka gana da babban mutum, ka ɗan ɗebi kaɗan dan Allah ka zuba wannan kaɗan hayaƙa jikinka. Za ka yi mamakin yadda Allah ke tabbatar da baiwarsu akan itatuwansa. Wannan ice ne mai albarka, ice ne wanda yana da matuƙar amfani. In matuƙar ka yi wannan albarka sayyidina Rasulullahi, za ka ta ganin rufin asiri da gurin Allah mabuwayi. Wallahi ba dai a ce yau an waye gari ka ce ya za ka yi ba, ko kuma ka ce wai kana ta jiran a baka abu kaza ya gagara. In kai wannan albarka sayyidina Rasulullahi, duk abin da ka sa maran kake son wani ya baka zai baka da izinin Allah. Kuma duk abin da kake so a baka, in takarda ce kake so a baka, idan kuɗi ne kake so wani bawan Allah ya taimake ka ya ara ma ko ya baka, idan kai wannan zai baka. Amma ana yin wannan hayaƙin tsawon kwana 3, sannan ana yi ne tun da sassafe ake wannan hayaƙin. In kiran shi za ka yi ta waya, idan ka yi ka kira shi ta waya. Idan kuma a tashi za ka je wurin shi, to idan ka yi da safen nan ka tashi ka je gurin shi. Albarkar sayyidina Rasulullahi, in Allah ya yarda idan ka je, Allah zai taimake ka a kan wannan abin da ka je nema. Idan ɗan kasuwa ne kai ɗan uwana, kana kasuwanci, wannan sirri ana iba wannan gari ana zuba shi a cikin sabulu ana yin wanka da shi. Ka nemo sabulu mai taushi ka daka sai ka riƙa wanka da shi. Bai da wahala wannan. Duk ƙauyen da ka je ba sai ka ba kanka wahala, faka da mota ka ko Alhaji waye kai. Nemo wani yaro ka ce da Allah, da Allah tafi da ƙwaryar nan ka ɗebo ganyen kanya ka zubo min a ciki, amma duk wanda ya zuba ban da shi ka kawo min shi kenan kawai ya tafi ya ci. Ka samu naira 5,000 ko 10,000 ka bashi, ka je ka yi abin da za ka yi da kayan, ka je ka daka ka yi abin da za ka yi da shi. Alfarman manzon Allah, in Allah ya yarda duk wanda ya gwada wannan sai Allah ya biya masa buƙata, sai ya ga canji a cikin al'amuransa na rayuwa. Ku sharing dan al'umma sayyidina Rasulullahi ta ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya banmu da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Jama'ar annabi, ina ƙara faɗa muku dan Allah dan annabi ku taimake ni, ba dan ni ba, dan soyayya ku da annabi Muhammadu. Duk lokacin da kuka ga wani akawun wanda ba nawa ba ne ba, ku shiga ku yi ma wannan mutumin da ya ɗora wannan number tashi wadda ba nawa ba sallama. Ku ji me yake nufi, me kuma hujjar shi, kuma uban wa ya sa shi wannan aikin. Kuma muna nan muna iya ƙoƙarin mu, albarka sayyidina Rasulullahi, in Allah ya yarda Allah zai ba mu nasara a cikin abin da muka sa gaba in Allah da. Ine ma kowa fatan alkhairi masoya manzon Allah. Ganyen kanya kowace rana kuma kowane lokaci zai yi in Allah ya yarda. Wannan sirri ne wanda yake billahi azimu in Allah da idan har Allah ya taimake ka kayi wannan da safe ka ebo shi, musamman ma ran Lahadi ko, saboda shi duk icce iba shi ran Lahadi ya fi tasiri, amma kowace rana zai yi. In Allah ya taimake ka, idan aka ce jikinka ma garau kake, baka da wata matsala a jikinka kamar abin da ya danganci sihiri ko wani abu, idan kai shi in kaga irin ƙarfin mustajabu da zaka samu, wallahi sai ka yi mamakin abin insha Allah. To wannan na ba da saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a sharing dan al'umma ta ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi.